Al'amuran Ubangiji suna saukar da umarnin Allah zuwa bayansa.
فالسابقات سبقا.
Ina rantsuwa da wanda suke rige rige mai yawa na daga mala'iku, wato suke rige a cikin ayyukan alkhairi ko kuma da rawukan su zuwa aljanna.
فالمدبرات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke zartar da al'amura na umarninsa tsakanin annabawansu da kuma waɗanda tsarin halittarsa.
يوم ترجف الراجفة.
A ran da wato alƙiyama makusanciya ke girgiza, take girgiza duniya.
تتبعها الرادفة.
Wanda bayan nan kuma wato busa na biyu zai sake biyo ta.
قلوب يومئذ واجفة.
To rayuka a wani rana suna cikin firgita da razani.
أبصارها خاشعة.
Kan idan jiran su za a gansu a kasance ko wulakanci.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waɗannan mutane za su dinga cewa, masu musu alƙiyama suna cewa, za su dinga cewa ina ma a mayar da su baya, a mayar da su duniya su koma su gyara ayyukansu.
إذا كنا عظاما نخرة.
Inda cewa dama idan sun da suna cewa sun zama kasusuwa sun mutsike a cikin ƙasa.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Sun zama kasusuwa da sun tsike a ƙasa suna cewa za su sake tashi a cikin sabuwar halitta. Suna cewa wannan ne tashi a ce kuma tashi a sabuwar halitta, wannan dawowa ne wanda ke tawaɗe.
فإنما فإنما هي زجرة واحدة.
Allah ya ce to ai dawo ta su ba wani abu ne Musa ne za a ci guda ɗaya wanda za a sa mala'ika Israfilu ya yi shi.
فإذا هم بالساهرة.
Kuma ga halittu baki ɗayansu sun da tana ƙasar da ake kiranta sahiyar tana raye da Ubangiji.
هل أتاك حديث موسى؟
Yalla labarin Annabi Musa ya zo maka ya annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Lokacin da Ubangiji sai kira wasu a gaza abin tsarkakewa wanda ake kiranta gaza kuwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ya ce masa ka tafi zuwa Fir'aunu domin shi Fir'aunu ya yi shishigi ya yi da'awar allantaka.
فقل هل لك إلى أن تزكي؟
Amma in ka je masa ka tausasa murya, ka je masa da laushi, ka ce masa shin ba ka yarda in kirawo ka zuwa inda za ka tsarkaka daga dukkanin zunubanka ba?
وأهديك إلى ربك فتخشى.
In shirye ka zuwa mahaliccinka, in shirye ka zuwa gare shi sannan ka ji tsoronsa. An ce daga alƙawarin da Annabi Musa ya yi wa Fir'aunu, ya ce masa in ka ba da gaskiya da ni, ni ko zan lamunce maka Allah zai baka tsawon shekaru. Ka daɗe kana ta yin wato mulkinka. Sannan kuma zan maka alƙawarin aljanna. In dai ka ba da gaskiya da ni, ni nan na lamunce maka. Amma bai ba da gaskiya.
فأريه الآية الكبرى.
Annabi Musa ya nuna wa Fir'aunu wato wanda yake cewa da su bai san ma'alin da kuma ilahi gari, bai san suna ganin Allah ba shi ba. Wannan kuma ita ce ta biyu cewa ya ce ko rabu ala Allah sai kama shi da wancan da kuma wannan ne.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Ubangiji muna bayyana raunin da zai jawo mu zuwa gare ka. A daidai lokacin da Fir'aunu ya tara mutanensa ya yi cewa da su wato shi da rabu ala muna itirafi da Ubangiji mu ne bayan da ƙasanta, muna neman karamcin da alkhairin da baiwarka, mun san kuma lalacewar mu albarkacin imani da kai muna mun fi Fir'auna a gabanka. Saboda haka Allah ka lulluɓe mu da bargon na karamcinka da afuwarka da yafiyarka da suturarka da yayewa daga dukkanin damuwa da kunci da rashin kunci wanda muke fama da shi.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai izina ga wanda ke tsoron Ubangijinsa.
أأنتم أشد خلقا من السماء بناها؟
Ku ne kuka fi tsananin halitta, ku ne kuke cewa kuna gaji da Allah kuna cewa zai tashi ku ba. To da tashin ku da gina saboda Allah yau ne ya fi tsananin wahala a dangane da tunanin ɗan adam. Ginin da Allah ya yi, ya gina saman nan irin tsarin da ya ta. To da ginin saman da ya yi da kuma halittar ku wanne ne mafi tsanani dangane da zahiri?
رفع سمكها فسواها.
Allah ne ya ɗaukaka irin sama sannan ya daidaita kuma halittar ta. Ba za ka iya cewa ga matsala ko ga yadda aka samu cikas a cikin halittar da yau sama yau. Da yawan wannan gwanintar amma kuma a tashi na adam bayan ya mutu.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Sannan ya duhun da darenta kuma ya fitar da lokacin walhata.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Bayan samar da su.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Bayan nan kuma ya fitar da ruwanta, ya shirya koguna da wanda zai zama kogi da ƙoramai, wato albahar muhit, wannan mali mafi kyau duniya. Sai bayan an samar da duniya sannan aka fitar da abin da yake wani wanda zai rayu a cikin da kuma kiyaye ta, abin da dabbobi za su dinga ci daga bishiyoyi da abinci da sauran abin da ya shafi shuke-shuke.
والجبال أرساها.
Bayan nan kuma sannan sai ya kakkafa duwatsu, ya kakkafa su daidai da yadda za su dinga yau ƙasa, abin da ake ce masa balance, inda za ta tsaya cak, kar ta dinga karkacewa wani lokaci ta yi dama ko ta hagu ko ta gaba ko ta baya. Wato Allah yana nuna mana irin yadda ya tsara halitta daga sama sai dawo ƙasa, a ƙasan kuma ga abin da ya fara, ya fara samar da ƙasar, sannan ya samar da ruwa, sannan ya samar da shukoki. Haka dai irin yadda yake faɗan nan haka ya tsara shirin halitta cikin ƙasa.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Duk ya wannan dan jin daɗi gare ku da ku da dabbobin. Babu abin da Allah zai wani abu daga abin da yake a cikin doron ƙasa. Ina ruwan Allah da abin da yake na wata bishiya ko abinci ko ruwa ko wani abu? Duk don mu, don mu da dabbobin mu.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
To lokacin da mai direwa babba ta zo, shi ne Musa na biyu.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
A ran nan ne fa mutum yake tuna abin da ya aikata a duniya, ko na alkhairi ko na.